Har yanzu a Germany mun waye gari da wani tashin hankali. Biyo bayan da barayi suka fasa banki suka saci kuɗi maƙudan miliyoyin euros. A inda suka sace maƙudan kuɗaɗe, diamonds da gwalagwalai. Ai kuwa mutanen gari suna jin labarin an yi sata a bankin nan fa, suka ce ƙofar banki za su kwashe kuɗaɗen su. Shi wannan banki shine Sparkasse, yana nan a Gelsenkirchen a nan North Rhine-Westphalia. Yanzu ba a gano waɗannan su ne barayin ba, kuma masana ma sun ce fa wannan shine sata da tafi kowace sata girma a tarihin Germany fa. Domin sun yi amfani da injina ne fa na haƙa borehole da ake yi fa, suka haƙa rami suka shigo cikin vault ɗin ta baya. A inda suka buɗe boxes ɗin mutane sama da 3,000 duk ba a sani ba, suka sace diamond da gwalagwalai da kuɗaɗe. Daraja abin da aka sace ya kai kimanin euro miliyan 105. Kuma an yi amfani da CCTV domin a gano waɗannan ɓarayin fa, sun rufe fuskokinsu ba a gane ba. Washe gari ana faɗar labari a news fa, wanda suke amfani da banki suka zo domin su kwashi kayayyakin su. Kamar mutum gani an taru, police sun hana su shiga, suka ce wallahi sai sun kwashe kuɗin su don ba su yafe wannan bankin ba. Kaɗan daga cikin victims ɗin akwai Larabawa da kuma 'yan Toki, domin sun suka cika Germany. Kuma a ranar da aka yi wannan sace ta Gelsenkirchen, ta wannan bankin da ke Gelsenkirchen, an yi wasu ƙananan sace-sacen a Halle da kuma Bonn. Amma an ce ba a tabbatar da alaƙarsu da abin da ya faru a Gelsenkirchen ba. Amma idan ka san wanda yake Germany, ka tambaye shi ko wannan abin ya shafe shi, domin an sa ta kuɗi da kuma kadarori masu tsada. Duk da an ce mafi yawancin wanda aka sata wa kamar su gani Larabawa ne da 'yan Toki, amma ta iya akwai wanda kuka sani shi ma wanda aka masa wannan abu. Da anta shine in dai kana da insurance fa za a biya kuɗin ka chip, amma idan baka da insurance kuma ruwa ta sha. To don haka Allah Subhanahu ta'ala ya kaɗe gaba. Idan ba ku manta ba, sati 2 ko watan da ya gabata ne aka sata a ƙasar Faransa, shi ma aka sace diamonds da gwalagwalai. Ban bi kan labarin, ban sani ko an kamo wanda suka ce ko ba a kamo ba, amma dai an yi sace-sace. Wanda ke tabbatar maka da cewa a ko ina akwai barayi kuma a ko ina akwai mutane na gari. Da haka Allah Subhanahu ta'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah sa mu dace.